Littafin Big Uncle kashi na 11. Lokacin ita ma Ikilas ta ƙara rikicewa sabida sautin muryar Jay ɗin. Wannan yanayin ya ƙara hautsina mata lissafi. "Wayyo uncle, wayyo uncle," ta faɗa tana wani irin rirriƙo gaba ɗaya ilahirin jikinsa tana wani nishi sosai. "Hmm," ya ja nishi mai haɗe da gurnani kafin ya yi baya da ita. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ya kai ta ƙasa shi ma ya bi ta ya danne ta hakan suna kissing ɗin juna yana figging ɗinta tana mishi ambaliya gabaki ɗaya sun fita hayyacinsu a yanzu kowanne ƙololuwar daɗi yake ji. Cikin fitar hayyaci Jay ya riƙo mirɗeɗiyar buransa bayan ya janye hannunsa daga ƙasan kana ya maye gurbin hannun da kan kaciyar. Yana karanto addu'ar neman tsari daga shaiɗan a duk lokacin da namiji zai kusanci matarsa. Kana ya ɗauki hanyar ya danna da ƙarfi ya kutsa cikin alfarmanta. Wani irin ihu ta sake tana ƙanƙame shi sabida zafin da ta ji na fitar budurcinta. Shi kan ƙwalolo ido yayi, ƙwalolo lulu ear ɗinsa yayi waje jin wani irin abu wanda bai taɓa ji ba. Kutsawa yayi ciki da ƙarfin Allah wanda ya ji tamkar jan shi ake yi. Ai wani irin ihu ya saka domin ji yayi wani mugun maƙanaɗisu na ziyartansa da duka ilahirin jikinsa. Cikin wani irin rawar jiki ya ƙara dannawa ciki kafin ya fara motsawa yana zungura mata ita. "Wayyo baba na shiga uku wallahi daɗi oh my God," ya faɗa a gigice yana ƙara zabura a kanta tamkar wani doki. Jin yadda wani mahaukacin daɗi ke ɗibarsa. Ruwan ni'imarta na kwaranya a kan buransa gabaki ɗaya ya gigice domin duk romance ɗin da suke yi bai taɓa jin ruwan daɗi irin wannan ba. Barazanar raba shi da ruhinshi take yi. Ikilas, Ikilas, Ikilas ma kuka take sosai tana ƙoƙarin ture shi daga jikinta amma ina, tamkar ƙarfe take turewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daɗin fisgar shi yake yi sosai numfashin shi yana wani ƙaƙƙafewa. "Ah my sweet baby, so very very sweet. Wayyo Allah daɗi." Yana faɗar hakan yana ƙara wani irin zazzaga yana gurnani tamkar tsohon zaki ko nace wanda yake filin ball. Cikin wani irin mugun daɗi da ya ji ya ƙara fisgan shi ya riƙe ta gamgam ya ce, "Wayyo Allah mom, help me, gindina mayen ƙarfe ne a ciki ya ƙanƙame min burana daɗi wallahi gindi daɗi," ya faɗa sosai cikin ƙasanta. "Oh yes my daɗi oh." Kuka ya rushe da shi sosai yana ƙara dukan filo yana girgiza bakin shi tare da cije lip ɗin shi domin ya rasa ina zai sa kanshi. Abinka ga wanda bai taɓa yi ba ai ko dole ya koma ya fita hankalinsa. Cikin wani irin mugun daɗi da ya ziyarce sa ya saki ihu yana kaiwa nononta wawura yana zuƙar nonon a mugun haukace yana kuma sex ɗinta cikin out of control. Yana wani irin gurnani yana ƙara tale ƙafafuwanta yadda buran za ta taɓo masa har ƙwaryar ƙasanta. "Wayyo ni Allah daɗi, wayyo Yusuf gindi daɗi, zan kawo ruwa za su zo. Ah oh darling zan mutu, riƙe min burana, riƙe min ɗuwaiwayana, tura min a cikin ƙasanta sosai please. Wayyo ƙasana," ya faɗa a mugun gigice yana saka duka hannayen shi biyu ta bayan shi yana ƙara danno ɗuwaiwayanta domin duk yadda yake haƙarta bai hana shi ba, ji yake kamar buran za ta fisge ne. Ihu yake sosai yana yin releasing a cikinta buransa na wani irin zabura a cikin durin tana ambaliya abin da yake cinta da shi kenan. Ya saki ɗuwaiwayanta yana wani irin ƙanƙame ta yana sambatu yana kissing ɗinta ta ko'ina kafin ya gama kawowa duka ya ƙara gyara zaman buransa a ciki domin ko alamar rusunawa babu a gare shi balle kwanciya. Hakan ya ƙara ci gaba da aiki yana sambatu yana tallafo mazaunanta Bakin shi kuwa a kan nononta, idan ya sha wannan ya saki wancan, ya sha wancan, duk a gigice. A wannan lokacin kam Ikhlas ta ga bala'i, domin sam Uncle J bai san ya ci kaɗan ya haƙura ba sabida azababben daɗin da yake ɗibarsa. Ba shi ya saurara wa yarinyar mutane ba sai da ya mata ci huɗu ƙwarara, sai ya kawo ya koma ya ƙara kawowa. Ta ci kuka har ta gode Allah. Ƙala tana jin daɗi abin da yake mata har ya koma azaba, domin kuwa ta yi magiya har ta gaji, amma ko a jikin shi cin gindinta kawai yake har ya kumbura mata gindi ya yi jajir da shi sabida gurza. Yanzu ma kowanne yayi yana ƙanƙame da ita. Ya sauke numfashi kusan minti 5 kafin ya miƙe cikin wani irin mugun ƙarfi cikin mugun ƙarfi cikin ciki da bai taɓa riskan kanshi a ciki ba. Mirginawa ya yi gefe yana janyo ta jikin shi. Aiko ta saka ihun da ko fita baya yi. "Shhh," ya faɗa yana ɗaura hannunsa a kan lips ɗinta. Kana ya kwantar da ita a jikin shi. A hankali yake shafa bayanta yana hura mata iska bakin shi cikin wani irin salo. Yana jin nishaɗi da farin ciki na riskansa cikin ranshi. "Kukan me zaki bayan kece kika ce na cire miki abin da yake ciki yake damunki? Wallahi wallahi ma zaki min shiru ko na ƙara miki wani yanzu haka," ya faɗa yana danne dariyar da ke neman kuɓuce mishi. Allah ni ba zan yi shiru ba tunda ka yi min fyaɗe, kuma wallahi sai na gaya ma Anty Mimi. Wayyo Allah na gindina, Uncle J ya ɓalla ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam, zo ki ga yadda ya maida ni, ya gama yi min fyaɗe wallahi. Tana gama faɗar hakan tana ƙara ɓare baki wani sabon kuka. Ɗan waro ido ya yi kana ya ce, "Abin da kike so fa na yi miki shine za ki yi min ƙazafi bayan ke ce kika dinga roƙana, kina roƙona akan cewa na yi miki. Oh, yanzu bayan kin shanye daɗinki shine kuma za ki yi min kuka? Haba yarinya, kin dai manta wallahi idan ba ki yi min shiru ba ko yanzu ƙarawa zan yi wallahi. Maybe ma ina ga bai ishe ki ba ne shi yasa za ki yi min wannan ƙagen ɗin. 'Yar rainin hankali kawai." "Uncle J, daɗi nake ji idan kana min, don Allah kar ka daina, in ka daina zan mutu, please Uncle J, don't stop." Wani irin ihu ta sake tana kai masa duka a ƙirji da hannu biyu tana ƙara rushewa da kuka. Cikin sauri ya riƙe hannayenta yana ƙoƙarin danne dariyar da ta suɓuce mishi, amma ya kasa. Cikin dariya ya ce, "Ah, lalle kin ga girman J, dole ki dake shi yarinya, amma zan ga ai idan da gaske za ki iya wasan." Yana maganar yana shafa tsayayyun nonuwanta yana ɗan lailaya mata kan lips ɗinta kafin ya ɗaura bakin shi a kai yana ɗan zagayawa da tongue ɗin shi. Ido ta runtse jikinta na rawa tana ƙara sakin wani kuka, sai dai a haka wata irin ni'ima ke zubo mata tana ɗauka a kan maransa sabida yadda take kwance a kan jikin shi. Ƙara mulmula nonon ya yi, hakan ya sa ya riƙe kanshi da duka hannayenta tana ɗan jujjuya jikinta tana kuka. Murmushi Jay ya yi cikin jin daɗin gano lagonta kafin ya miƙe ya ɗauke ta ya nufi toilet da ita. Wannan kenan. Najeriya, tunda suka bar gida Salma bata san fitarsu ba. Tunaninta duk yana cikin gida har yanzu. Haka ta shirya cikin ƙananun kaya ta nufi part ɗinsa, tana tafe tana kwarkwasa tamkar wata karuwa. Ko da ta je ta samu ƙofar falo a rufe, ta yi mamaki sosai amma bata damu ba. Kawai abin da ranta ya nuna mata shine bari ta nemi Ikhlas ta ci ubanta ta kore ta gida kowa ma ya huta. Tana yin wannan tunanin cikin sauri ta juya zuwa ƙasa ta shiga neman bedroom ɗin da Ikhlas take ciki, sai dai wayan bata nan, duk wanda ta duba Ikhlas bata ciki.
Haka ya sa ta dawo falo abinta cikin farin ciki ta nufi dining table. Ganin an jera komai na breakfast ya sa ta koma bedroom ɗinta ta ɗauko wani garin magani ta dawo cikin sauri ta buɗe ta zuba a cikin kowanne kafin ta rufe ta gyara komai yadda ta gan shi. Kana ta koma falo ta zauna tana jiran dawowar Jay duk inda ya je. Sai dai me, kusan wuni ɗaya Salma bata ga mai kama da Jay ba balle kuma Jay ɗin. Ƙala tana ƙirga mintuna har ta dawo ƙirga awanni. Tun rana take jiran dawowarsa, ga magariba ta zo har ta fidda ran dawowarsa domin har an yi magariba babu Jay babu dalilinsa. Cikin baƙin ciki da takaicin rashin nasara ta dawo falo ta zabga uban tagumi domin ta gama ɗauke breakfast, haka lunch ya same shi, yanzu kuma ga dinner amma duk bai dawo ba. Knocking aka yi a bakin ƙofar falo, haka yasa ta je ta buɗe tana tambayar waye. Ba a bata amsa ba har ta buɗe ƙofar, sai dai gabanta ya yi wani mugun faɗuwa ganin wanda ya shigo falon. Jiki a sanyaye ta rufe ƙofar. Ta dawo falo sai dai bata zauna ba ta bi bayan shi ganin ya nufa bedroom ɗinta. Me yasa ka zo sir? Ta tambaya cikin ɗan tsoro. Wata muguwar harara ya banka mata kafin ya cire glass ɗin idonsa ya bar iya fuskar shi kana ya ce, Domin kin kasa fuskantar abin da muke fuskanta. Idon shi a rufe kawai yake wannan bayanin ɗin. Gyara tsayuwan shi yayi kana ya ce, Ina aikin da na baki? Eh, ina yi sir. Ok, me kika yi a ciki? Duka abubuwan da ka saka ni su nake yi. Na zuba wannan maganin na feshi ya tsallake, na saka mishi na abinci sai dai shi kam bai ci ba amma kaɗan na zuba. Idan ya dawo zan ƙara bashi wani domin yau bai wuni a gidan ba gabaki ɗaya tun safe baya nan. Oh really? Ya tambaya cike da rainin hankali. Allah da gaske, da gaske fa wallahi baya nan domin jiya ya zo min yana so ya kwanta da ni amma ban yarda ba sabida gargaɗin da ka yi mini. Jiki a sanyaye ta faɗa. Au, da na yi miki gargaɗi, ok da kenan ban miki gargaɗi ba da kin bashi ƙasan naki kenan ko? A'a wallahi ba yadda zan yi na bashi, ka yi haƙuri yallaɓai. To ki shina kin tafka kuskure domin kuwa Jabir bai tsallake maganin da kuka sa mishi ba wallahi muddin ya tsallake shi bai isa ya bar ƙasan nan ba bare kuma a ce ya bar Najeriya. Wani bai isa ya ce kuma ya bar Najeriya wai ya je buga wata ball ba amma yanzu Jabir na Ingila kuma abin mamaki wai da matarsa ya je. A razane Salma ta ɗago tana kallon guy ɗin cike da tsoro da kuma mamaki. Shi kuwa bai damu da yanayin da ta shiga ba da faɗar shine na zo na ga yadda aka yi kika je Ingila ban sani ba sai dai abin mamaki wanda aka ce matar tashi sam bata yi girman ki ba bidiyo ɗinsu na yawo a duniya. Never J DK ya yi aure sai dai abin da na fahimta ke baki ma san baya Najeriya ba. To idan haka ne wace yarinyar ya aura kenan? Ko dai ya lura da shirmen mu ne ya ɓullo mana ta wata hanyar? Domin fa Jay mugun shege ne idan ya san plan ɗinka a kan shi to wallahi shi ne zai yi nasara a kanka. Abin da bana fata kenan amma da yake ke sokuwa ce shashasha mara fahimta. Ya ƙarasa zancen yana banka mata harara idon shi tar akan nononta. Ƙwallon da ta cika mata ido ta share kana ta ce yanzu Jabir ƙasar ya bari ba tare da na shina ba ina matsayin matar shi ta sunna. Wannan wani irin aure ne na yi ni kuwa? Ke kika fi kowa sanin wani aure ne kika yi domin kin san akan contract ɗin da kika yi auren kuma kin san waye shi saboda haka bai dace ki damu a kanki ba domin kin san cewar Jabir ba zai taɓa Son ki ba, tunda tun farko ya nuna baya son ki, kana baya neman soyayyar ki ta ko'ina. Idan kuma domin kin san akan contract ɗin da aka yi auren, kuma kin san waye shi, saboda hakan bai dace ki damu akan shi ba, domin kin san cewar Jabir ba zai taɓa son ki ba, tunda tun farko ya nuna baya so, kana baya neman soyayyar ki ta ko'ina. Idan kuma ita kika zo yi, sai sanar da Big Boss domin a san matakin da za a ɗauka a kanki. Cikin sauri ta ce, "Haba sir, ni ce na faɗa maka haka? Ai ni ma na san abin da ba zai yiwu ba kenan, amma yanzu meye mafita tunda ya bar ƙasar?" Mafita ɗaya ce." "Wow!" ya faɗa yana shafa saman nononta tare da zaro hannun shi cikin rigarta ya fito da su waje. "Daɗina da ke baby, akwai kayan ruwa wallahi. Wash, ɗan ɗaga ƙafarki mu gani." Na ji ya riƙe, yana shafa nononta yana ƙoƙarin zura hannun shi a cikin gindinta. Cikin sauri Salma ta ce, "Wash!" ta faɗa tana ƙara ɗage ƙafarta, jin hannunsa ya kai cikin pant ɗinta. Tallafarta ya yi gaba ɗaya ya ɗaura a kan bed, shi ma ya haye kanta cikin zalama ya fara sarrafa nononta yana shafawa yana sambatu, ɗaya hannun shi kuma na ƙasarta. Haka ita ma ta zura hannunta a cikin wandon shi ta kamo pen ɗin shi, domin gaba ɗaya dama a hannu take tun jiya da Jay ya ɗan yamutsa ta. Ai ko abin nema ya samu, hakan suka zage suna romantic ɗin juna. Daga ƙarshe dai suka yi fatali da kayan jikinsu suka fara sex ɗin junansu suna sambatu cikin jin daɗin juna. Da ganin ruwan daɗi ƙasansu yana ɓulɓulowa. Ba wai yau ne suka fara ba, sun ɓata tsawon lokaci suna yi abu ɗaya kafin suka samu gamsuwarsu. Suka ƙanƙame junansu cike da jin daɗi kafin suka miƙe zuwa toilet